Yasa cikin hadisi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin Arba'un Nawawi, hadisul qudusi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce: "Ya ibadi, innakum lam tablughu durri fatadurruni." Ai ba ku isa ma ku iso inda nake ba, ballantana ku iya cutar da ni. Ba yadda ka iya da Allah. Babban abin da zai haɗa ka da Allah lafiya shine biyayya gare shi kawai. Da haka Allah ya ce ni ne marinjayi a burbushinku a sama da ku, kuma ina turo muku wanda zai kula da ayyukanku da harkokinku da shigarku da fitarku. Sannan ya ce har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo wa ɗayanku, tawaffathu rusuluna, manzanninmu, mala'ikunmu sai su kashe shi, wa hum la yufarrituna, wallahi ba za su yi sakaci dangane da aikin da na saka su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce mutuwa jama'a, wannan shine Allah, wannan ita ce tafiya da babu dawo. Aka isa da shi, da shi za a zauna har abadan abidina, ita ma abadan ɗin har abadan ɗinta. Allah ya ce Allahu alladhi yatawaffa al-anfusu hina mautiha, Allah shi ke ɗaukar rayuka yayin mutuwarsu. Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha, sai ce wallati lam tamut fi manamiha, wacce Allah bai kaddara mata mutuwa ba sai mai mata karamar mutuwa, shine bacci, sai bacci ya kwashe ta. Allah ya ce fayumsiku allati qada alaiha al-maut. Idan Allah ya tahi tun daga bacci sai ya riƙe wacce ya kaddara mata mutuwa. Shi yasa za a kwanta da mutum sai ka ji an tashi babu shi. Allah ya ce ni nake ɗauke rayuka a lokacin mutuwarsu, yayin kuma da ba za su mutu ba sai in ɗauke ta a cikin bacci. Wacce na kaddara mata mutuwa daga baccin sai ta yi tazarci. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, ita kuma ɗayar sai na sake ta zuwa wani lokaci da na sanya cewa ba yanzu ne a wannan baccin za ta mutu ba, sai nan gaba. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma. Duka wannan Allah yana nuna mana cewa shi yake da iko akan mu. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a wani guri cikin suratu Ali Imran dai har ilo ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa unzilu mithla ma anzala Allah walau tara idh zalimuna fi gamaratil maut. Hida muhalli shahid. Allah ya ce da zaka ga azzalumai fi gamaratil maut, a cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aidihim, mala'iku suna shimfiɗo musu hannayensu suna ce musu akhriju anfusakum, ku fito mana da rayukanku da kanku. Ma'ana kai da kanka zaka kama ran ka cizge ta ka miƙa mala'iku. Al-yawma tujzauna azabal huni, Allah ya ce a yau zan ɗanɗana muku azabar wulaƙanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, saboda abin da kuka kasance kuna faɗa game da Allah wanda ba gaskiya ba ne, wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, kuma saboda girman kai da kuke yi game da ayoyin Allah. A wani guri Allah subhanahu wata'ala yake cewa yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana, suna jayayya da kai akan gaskiya bayan kuma gaskiyar nan ta riga ta bayyana gare su fa. Abinda kake faɗa ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, abin da kai kake faɗa ya kai mala'ika Jibrilu, abin da kuke faɗa musu ya ku masu da'awa, ya ku masu karantarwa, fa gaskiya ne kuma ta bayyana, kowa ya ganta. Ka annama yusaquna ila al-maut, yadda kuke gaya musu kuke cewa su ɗauka, yadda suke jin takaici da kunci, kai ka ce kora su ake zuwa ga mutuwa. Wa hum yanzuruna, suna kallo. A wani guri subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Tauba ya ce Allah alam ya'ani lil alam ya'tihim naba'ul ladhina min qablihim qaum Nuhin wa 'adin wa Thamud. Yanzu don Allah labarin waɗanda suka gabace su bai zo musu ba, mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Madiyana da kuma almu'tafikat, atatuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninmu sun zo musu da hujjoji, fama kana Allahu liyazlimahum, amma da Allah ya kashe su bai zalunce su ba wallahi. Da Allah ya ɗanɗana musu azaba bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, su suka zalunci kawunan su da kansu. A wani guri Allah madaukakin sarki ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowanne rai za mu ɗanɗana masa mutuwa. Sai ya ce wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna, muna jarrabar ku da alheri da sharri a matsayin jarabawa, wa ilaina turja'una, kuma gare ku za mu koma gaba ɗaya. Allah wani gurin sarki ya fara faɗa, ya sake faɗa a cikin suratul Mu'minun, ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq, Allah shine gaskiya, wa annahu yuhyil mauta, kuma shine ke raya matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, lalle shi mai iko ne a wani akan komai.
A cikin Suratul Mu'minun da har ilau Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbirji'un. Har sai lokacin da mutuwa ta zo wa mutum, sai kaga duk ya rikice, yana cewa Allah a maida ni duniya, a bannan dan ƙara wasu mintuna, la'alli a'malu salihan, zan aikata aikin kirki, fi ma taraktu, cikin abin da da na yi wasa, na yi sakaci a kansa. Allah ya ce kalla, ƙarya kake wallahi, innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan fa kalma ce wanda ka saba faɗinta kullum, cewa kake zaka gyara, kullum cewa kake zaka gyara, kullum aka yi wa'azi, kullum aka yi nasiha, sai ka ce kai bari dai za dai mu gyara. Ka saba faɗin wannan tun kafin ranar da za mu zo ɗaukar ka. Sai yanzu ne zaka sake wadarar mu ka gaya mana cewa zaka gyara? Yanzu ne zaka sake cewa zaka gyara? Innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ana kashe ka kuma za a saka ka a kabari, shine barzakh. Za ka yi rayuwa, ai alhayatu ba'da al-maut ila qiyamis sa'a, rayuwar da ɗan adam zai yi bayan ya mutu kafin kiyama ta tashi. Wasu sun yi shekara 100, wasu sun yi shekara 1000, wasu sun yi shekara 5,000, wasu sun yi shekara 10,000. Ka tuna babanka yau ya rasu, bala Allah ya kai shekara 35 zuwa 40, yana nan yana zaune a cikin kabarin nan, imma a cikin ni'ima, imma a cikin azaba. Amma dai wannan shekarun yana nan yana sharar su, yana jiran ranar da Allah zai tashi kiyama. Haka idan ni na mutu, haka in kai ka mutu. Wallahi duk wanda ya mutu wannan ranar yake jira. Kuma shi Allah ba a mar dole. Ba za ka je ka mutu kana kabari kaga abin yaƙi ka ce Allah a taƙi da kiyama ba, wani ma zai saurare ka? Saboda haka yasa ake so a yi tattali. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce shi kabari da kake ganin sa awwalu manazil akhirah, shine farkon masaukin lahira. Idan kabarin mutum yayi kyau, to zai zama rawdatun ne min riyadil janna, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Idan ku kabari yayi muni, zai zama hufrun min hufarin nira, wani rami ne, wani kwazazzabo ne daga cikin kwazazzaban wutar jahannama. Allah ka tsare ni da ni da ko gaba ke ɗaya. Saboda haka mutuwa jama'a babban masifa ne. Yasa Allah ya tasamma Allahul maut bil musiba fil Qur'an al azim. Allah ya kira mutuwa musiba, ya ce hatta idza darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut. Lokacin da kuka yi tafiya a ban kasa, musibar mutuwa ta same ku. Mutuwa musiba ce jama'a, tana sa bawa cikin wani hali in bai je da aikin alheri ba, kuma in bai je da aikin kirki ba. Tana kuma sa bayansa ya tozarta idan Ubangiji bai kiyaye bayansa ba. Idan Ubangiji bai kiyaye bayansa ba, wannan yana sa bayan ya tozarta. Allah ka yi mana rahama idan mun mutu, sannan ka kyautata bayan mu idan mun bar duniya. Ya Allah, muna roƙonka wannan alfarma ya Allah. Allah ka yi mana wannan alfarma ya Allah. Da haka Ubangiji.